Dukkanin yabon mu da godiyan mu su duma gun sa mafi yabo, dan abu ne babban rabo, baban waɗannan jikan waɗannan jagaba, manzon mu mai ceton mu, ɗaki yo mara tamka, uban ɗakin dukkanin annabawa, shugaba ga mala'iku na Khadija, jikan Nuhu, goyon Amina ƴar Wahab, sarkin mu ne ɗan halitta mai kyan hali, mai kyan halitta, ɗamani mai kyan kulawa, mai kulawa ne dala wane da landalami na gogagga azarfa mai kala, gocin sa ta fuskar sa ta fuskar sa ga ta haura ke rara, sai Musa ya cika, ya yi lublub, ya yi daidai, ya yi kyau, baya kama da na bausarai, kallon sa na haska ya murmushi, ga kyau shirya, ga kalan leɓensa jazur, ga idan sa gada gada tabbar farin nono bari na su kan bakin su kirin kiran a lankushe, gashin Muhammad ya fi ga
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da shi da ke warwarin fuskar ya kuma lokaci, harshen da ja, harshen ja da fari kamar dinariya, naman jikinsa a daure, shi ko yana tsire bai zankale a tsoho, bai jikis jikis a jirinsa ba, maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba na badu da ya zuma idan ya fidda shi, kyawunsa shi ne kyau gare shi, ka fidda dukkan kyau da shi ɗan rabu baban Fatima na Khadija, babu kamar ya kai. Ba ‘ya'yan annabi ba, mu gaya maka ka ji mu sosai. Mai riko da hadisai yana yaƙi da ‘ya'yan mai hadisan. Mu ba ‘ya'yan annabi ba, ya akuru jakin annabi uban gidanmu. Mu hadiman jakin annabi. Ga bajan mun kana son ka san da me muke tinkawa. Ana abdun li sayyidil anbiya'i wa wala'i da wal qadim wala'i. Ana abdun li abdihi wa li afwajil abdi abdun kaza bi ghairi intihai. فهذا من ينتمي إليه ولا حاجة فيه لذلك الانتماء. هو في بنية عن المساجد الرب الكل عنه دون جناء، وبروحه أبتدي تراب هماه ولو البغض في قبول فدائي. Wannan matsayin annabi ce na Me da kan zai sa mu yi ɗaya a kan lamarin annabi musulmi
Fara ma lafiya. Allah ya ji kan ma'ai.
Da ƴaƴan annabi da sahabban annabi da iyalan annabi, kai wallahi dabbobin gidan annabi yayan gidanmu. Me da kan za mu ja da za mu wannan musulmi?
Ƙara ma lafiya.
Idan an tambaye su waɗanne waliyai muke zagi, sai dai su ce wane da wane, amma ba za su faɗi sahabbai ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ba za a fi sahabbai ba saboda kai baka san kuna zagin sahabban ba. Ai kana neman ma fiyo mai zagin sahabbai, to ɗan wahabiya ke ne fiyo masu zagin sahabbai, saboda su sun dubi sahabban ma masu ƙarfin doki su zaga, wato ƙarfin gaba da baya. Amma bari mu ba da misali a gurguje. Shi mai faɗar wannan magana na ba shi amsa akan maganar zagin sahabbai. Mu ba ga wanda suka halatta mutuncin sahabbai suke zagi ba irin wannan shi ne a samu sa. Ga abin da na rediyo a ciki kaɗan daga samfurin zagin su da sahabban manzo Allah. Jama'a, shin ko kun yadda na Fatima sahabiya ce ta annabi? Kuma bayan ita sahabiya ce ta fara wani abu da sahabban ba su da shi, shine ita daga jinin annabi ta yan na da ce. Saboda haka muke faɗa ba matan ko sahabbai ba, duk wata ƴa mace ko wace ce ta hadimar Fatima ce. To amma saboda gaɗarsa ta wahabiyya, Ibn Taymiyyah bai bar na Fatima ba, ba irin cin mutuncin da bai wana na Fatima ba. Ibn Taymiyyah a littafin sa mai suna Minhajus Sunna, littafi ne mai sufalai huɗu, mai juz'ai 30 a wata nusa 30 ba. Wato abin da yake cewa a nan a cikin juz'i na 4 shafi na 244, Yana sifanta na Fatima radiyallahu anha cewa makwaɗaiciya ce da lafazin bakinsa. Allah ta kare. Min al-ma'lum li kulli aqilin anna al-mar'ata wa mar'ata da na Fatima yake idza talabat malan min wajib amri falam yu'tiha iyyahu likawniha la tastaiqu wa ila inna talib ghadiba ala al-hakim kana gayata zalika anna ghadabahu annahu ghadiba likawnihi lam yu'tihi malan fa ayyu wajhin للتالب في هذا الغبة لو كان مظلوما ما بس محل الظاهر شيء غاية ذلك أنه غضب لكونه لم يؤت مالا فأي وجه للطالب في هذا الغضب ولو كان مظلوما معدا ولم يكن غضبه إلا للدنيا إنا لله وإنا إليه راجعون. Kai ya ce fushin wannan da na Fatima tai akan gonar waccan da suke saɓani fushi ne kan abin duniya, fushi ne kai shi kan abin duniya. Kamar Ibnu Taymiyyah wurin sai kawai ya dubi kan annabi ya ga masa wannan. Akwai wani da ya kuma ko kuna san ita Fatima ba ta aiki ba ce. Har wani shi da yake ya zo gurin a zagi sahabban annabi wanda suka zauna to ai ku ne masu zagin sahabban wacce suna daga ciki. Wannan kenan kar ku tsunta tana na Fatima na Khadija bai bata ba, amma maganganun da yawa tsuntowa ne, maganganun da yawa na Khadija ita kuma cewa yake jahila ce. Don ga yadda yake faɗa. لأن خديجة نفعت في أول الإسلام نفعا لم يكن غيرها في مقامها، فكانت خيرا له من هذا الوجه لكونها نفعت وقت الحاجة. لكن عائشة سيبت في آخر النبوة وكمال الدين، فأصل لها من العلم والإيمان ما لم يحصل لمن لم يدرك أولا إلا أول النبوة، ولا كان الدين قد كمل حتى أعلمه. وجونا ولا كان الدين قد كمل حتى تعلمه ويحصل لها من كمال الإيمان بما حصل لمن علمه وعمل به بعد كماله. Sadda ba na Fatima Aisha Khadija ta rasu musulunci bai cika ba, mafi yawan ilimai ba a yi wahayin su ba, da aka ta mutu ba ta san mafi yawan ilimin musulunci ba, kenan ta mutu da jahilci. Wannan magana ta kenan kan na Aisha bai bata ba, ya ce hadisin ibki da ya faru annabi ya tuhume ta, da me ya tuhume ta kowa ya sani, har san me yake nufi shine da karatun da muka yi. Annabi ya tuhume ta fa kenan da aikata wannan babban aiki. Haka ya faɗa a cikin juz'i na 2 shafi na 263. Kar ka tambayi kan Sayyidina Ali, dama Sayyidina Ali tuwon ishan su kenan. Duk man kaba Sayyidina Ali sai da ya musa ta, kai sai ya tuhumi imanin Sayyidina Ali. Ya ce Sayyidina Ali imani yana ƙaramin yaro bai balaga ba. Akwai waɗanda malaman da suke cewa imanin mutumin da bai balaga ba ana buƙatar ya sake wani. Da aka kenan idan ba a tabbatar Sayyidina Ali ya sake shiga musulunci ba balaga ba, amma samu babban matsala addinin nasa bai tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ya zo kan wafa'i da aka yi ta Sayyidina Ali tun da ya zama halifa bai taɓa kashe musulmi, bai taɓa kashe kafiri ɗaya ba, musulmai ya ta kashewa. Domin a inda ya zama babban jarumi a dawowa uku ce, dagar jama'a, dagar safin da tana hawawa, wata duk tsakanin musulmi da musulmi. Ya ce amma a sauran dagagakin sai mun takobin Imam Ali ɗaya take da ta sauran mutane, a inda ya nuna bajinta a kan musulmi ɗan uwan. Yace kuma wata cewa jarumi ne ba jarumi ba ne, saboda tun da aka fara daga da shi yake baya yake baya da ƙarshe har aka kashe shi. Haka yayi ta irin waɗannan kalmomi akan suna. Yace kai mafi yawan sahabbai ma zakin sa suke. Ashe kun ga yana saka su a cikin sahabban cewa suna zagin ɗan uwansu sahabbai. To wato wannan a littattafan su shi ne ce in ake sa abin da haka dan kada ku karanta littattafan naku ba. Wannan duka na sa a taƙaice ne. Ummu Aymana babar manzo Allah ta shayarwa cewa ne ita makaryaciya, saboda ta shaida kan maganar gona faɗin. Yace haka akan dan tana ai aljanna, annabi ya ce aljanna ce, idan aljanna zai iya ƙarya ya tuba shiga aljanna, kuma kenan ƙarya take. Wannan kaɗan na kawo daga maganganun Ibn Taymiyyah a Minhajus Sunna na.
Ine mara.
To shine kake cewa ba ku an haɗa kai da masu zagin sahabbai. Ya kamata ka san gidanku kafin kai magana. Annabi kuma shi ba bai tsira ba, dan abin da yake cewa annabi an jarrabe shi da zunubai shine karatun mu na can. Ita wannan magana in faɗi maraji in ta ɗauki ko ba ta su duba, dan na san ƙarshen ta Da ɗaga hankalin cewa ki an jarraba annabi wasu ya billahi da zunubai, ba ma zunubi ba.